Idan mutum ya yi nafila raka'a biyu kamar yadda muka faɗa, sai ya karanta wannan addu'a a ƙarshen tahiya ko bayan ya yi sallama. Allahumma ya Allah, inni lalle ni astakhiruka bi ilmik, ina neman zaɓinka da iliminka. Saboda Allah yana da ilimi na gaibi, ya san abin da zai faru nan gaba, nan gaban ko ya zama gobe ko shekara mai zuwa ko shekara 100 mai zuwa ko 1000 mai zuwa, amma mu ba mu san me zai faru minti ɗaya nan gaba ba. Kaga kenan tun da ilimin Allah ya san mai zai faru gaba, to idan ba mu so mu yi da na sani da nadama a gaba, to sai mu ba wa Allah zaɓin, saboda iliminsa bai da iyaka. Kuma bil haƙiƙa a al'amura da dama mutane ba sa istikhara yasa suke nadama. Mu kiyaye wannan, a al'amura da dama mutane ba sa istikhara suke nadama. Nadama yayi yawa a cikin aure saboda ƙarancin istikhara. Ta ce tana son sa, ya ce yana son da sun yi aure ba su taɓa ba wa Allah zaɓi ba. Nadama yawa cikin aiki, wani ya shiga aiki ya fara ya zo yana da sai dama bai yi aikin ba. Me dalili? Don bai ba wa Allah zaɓi ba. Wani a kasuwanci haka, wani ya sai abu yana da nasu ne an cuce shi yana gaba haka ya dace ba. Al'amura da dama ba ma ba wa Allah zaɓi mu yi istikhara, sai mu zo muna da na sani. A matsayinka na ɗan adam, daga cin abin da ke da muhimmanci na kan ba da shawarin istikhara shine za ka je ka jefa ƙuri'a. Zaɓen kansila ne, ciyaman ne, ɗan majalisa na jiha ne, na tarayya ne, sanata ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne. Yana iya wa kana da abin da ka karkata a zuciyarka, amma baka san gaibi ba. Me ya dace ka yi? Gabanin ka je ka yi saura kwana 3 ko 4 ko 5 ko abin da ya kama da ka roki Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi. Gabanin ka je ka yi zaɓen, za ka ga Allah ya zaɓa maka menene ya fi alkhairi a zuciyarka. Idan ka je ka jefa ƙuri'ar da ka yi istikhara, ko da ku abin da ya biyo ba kai bai maka daɗi ba, to ba za ka yi da na sani ba, don abin da Allah ya zaɓa kenan ba zaɓin ka ba. Amma in ba ka yi istikhara ba, to yana iya yiwa ka je ka yi wani abu kai da na sani a cikinsa. Ita kanta takara gabanin ka yi, an ce ka zo kai ana so ka yi, ka yi istikhara, ka roƙi Allah zaɓi. An nemi in fito ciyaman, a ya fito kaza da kaza, roƙi Allah ya zaɓa maka shin shigan alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne. Dukkan wani abu, duk yadda muka kai makura da sansa, kar mu rufe ido mu manta da Allah, mu roƙi Allah zaɓin alkhairi. Duk abin da Allah ya zaɓa na alkhairi babu da dana sani, amma zaɓi da dabarar mu da wayan mu, wallahi alazim akwai da na sani a cikinsa. Mafhum? Tayyib. Don haka wa astaqdiruka bi qudratik, kuma ina neman taimakonka da ƙarfinka da ikonka, saboda ni ba ni da ƙarfi ba ni da iko, amma Allah na da ƙarfi yana da iko. Wa as'aluka, ina roƙonka, min fadlikal azim, daga falalarka wacce nake mai girma. Ya Allah, falala da kake da shi mai girma, Allah ka bani. Fa innaka, lalle kai, taqdiru, kana da iko, wala aqdiru, ni ba ni da iko. Wa ta'lamu, kai ka sani, wala a'lamu, ni ban sani ba. Kai ka san gaibi, ni ban sani ba. Wa anta allamul ghuyub, kuma kai mai zurfin ilimi ne a cikin gaibi. Ba kai alim ba ne, allamul ghuyub ne. Dukkan abin da ya faku ya buya, Allah ta'ala ya san shi. Allahumma ya Allah, in kunta ta'lam hadha al-amr, ya Allah, idan ya bayyana cikin iliminka cewa wannan al'amari a daidai wannan wurin, wa yusamma hajata, a daidai wurin sai ka faɗi buƙatar taka. In aure ne sai ka faɗa, idan zaɓi ne akan kasuwanci sai ka faɗa, akan aiki ne sai ka faɗa, a ƙaura za ka yi daga gari zuwa gari sai ka faɗa, makaranta za ka je kaza ko kaza sai ka faɗa, idan sana'a ce kaza ko kaza sai ka faɗa, idan wani abu za ka fita na nema kamar da na ba da misali na takara, sai ka roƙi Allah zaɓi, ya Allah ka yi ko kada ka yi. Idan ƙuri'a za ka jefa, ya Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi ka samu nutsuwa da shi, sai ka faɗa, ya Allah tsakanin wane da wane da wane da wane, ya Allah wanne ne zaɓinka na alkhairi, sai ka ba wa Allah zaɓi. Shine wa yusamma hajata, sai ya faɗi buƙatarsa a wurin. Mafhum? Shi yasa manzon Allah yake karantar da sahabbai wanda yadda yake koya musu Qur'ani. Kaga in dai kai musulmi ne kana harkoki da yawa, zai wahala sati ya wulga baka roki Allah ba na salatul istikhara.